Mu daina zaɓar Fulani. Yau muna 18 ga watan 1 shekara ta 2024, sunana Kaltum Alimbaji Tami. Na fito ne zan tona wa Nuhu Ribadu da shi da Fulani da wasu 'yan tsiraru da aka iba waɗanda ba a rasa ba suka tafi United Arab Emirates suna neman drum drum wanda za a ka jefa wa mutane a masallatai ko a coci-coci wanda za a bi 'yan ta'adda. Al'ummar Najeriya, Nuhu Ribadu yana baiwa Bola Ahmed Tinubu shawara, gurguwar shawara. Zai je da abin da ya faɗa shi shugaban ƙasan, amma abin da zai je yi a can ɗin ba abin da ya faɗa shugaban ƙasan ba ne. Zan faɗa muku gaskiya, kuma Nuhu Ribadu in ya isa ya fito ya tunkare ni. Shawarar da ibewa Tinubu cewa zai je Emirates dan akan akwai wani abu wanda ba he na faɗa ba, shi ya san me wannan abun. Amma da ije abin da ya faɗa Bola Ahmed Tinubu ɗin yayi ba shi yayi ba. ‘Yan uwana Hausawa, ‘yan uwana ‘yan Najeriya, musulmanku da kiristocinku da ‘yan gargajiyanku, akwai wata masifa da bala'i da Fulani suke kullawa a ƙasar nan. Amma Fulani ba za ku je ko ina ba, ba za ku je ku gaci ba. Saboda me? Saboda duk abin da kuka yi a Mali, abin ya warware, yau ba kwanan. Duk abin da kuka yi a Burkina Faso, abin ya warware, yau ba kwanan. Ina da imani da manya-manyan ƙasan nan waɗanda suke jin harshen Hausa da waɗanda kuma suke musu translation audiyoyin da nake, za ku zuba ido a ƙasan nan ku kula akwai wani makirci da Nuhu Ribadu da Sa'adu Sarkin Fulanin Sokoto da Sunusi Lamiɗo Sunusi da ‘Yan Rufa'i da Rabi'u Musa Kwankwaso da Atiku Abubakar da Badaru Abubakar da Bello Matawalle da Nuhu Ribadu suke shiryawa ƙasan nan. Al'ummar Najeriya, ni fa ina faɗa muku, kun ga dama ku je ku yi bincike, amma ni ina ce in kun ji magana a bakina kar ku yadda, amma ku je ku yi bincike. Abin da Nuhu Ribadu ya faɗa wa mai girma shugaban ƙasa zai tafi United Arab Emirates, abin da ya faɗa masa daban, abin da suka je suka yi a ɓoye daban. An ɗaura kitimurmura. An ɗaura kitimurmura. Ku kula, ku kula 'yan Najeriya. Audio na ba zai tsawo ba, amma magana ce wacce zan yi ta. Wannan maganar idan manya-manyan jami'an tsaron ƙasar nan ba ku buɗe ido ba, kuka kamar ashe su ba su damu da ko ina ba, ai a Sokoto suke, ai a Zamfara suke, ai a Kano suke, kuka juya baya, abin da ya faru a Biafra shine zai faru a wannan ƙarnin. Ku rubuta ku ajiye. Kawar da kanku a gaskiyar da nake faɗa muku, kuna ganin kamar Fulani ƙasar Hausa ce kawai, ku kun ware ku 'yan Middle Belt ne, ko kuma ku Yarba ne, ko ku Iba ne. Wallahi gwara ma mu Hausawa da ku. Saboda abin da ba ku sani ba, an yi raga-raga da ku 'yan tsakiyar Najeriya, an sayi mutane a cikinku. Wallahi idan buƙatun Fulani suka biya, na rantse da Allah da Annabi kun shiga uku 'yan tsakiyar Najeriya, daga manyanku har ƙanananku, daga masu kuɗinku har talakawanku. Ku rubuta ku ajiye, ku ce ni ce na ajiye. Akwai mummunan nufi da ake yi a kanku. Mu dama mun riga mun san halin da muke ciki, ko mun lashe takobi. Za mu kare kanmu, za kuma mu fito mu faɗa muku abin da ba ku sani ba. Kun ga dama ku je ku yi bincike, ba ku ga dama ba ku aje odiyon a gefe. Ni dai aiki na in faɗa muku. Amma akwai masifa da bala'i da Nuhu Ribadu ya ɗauro daga United Arab Emirates. Idan ba ku sani ba, Nuhu Ribadu yana tafiya kamar hutu yana tafiya wani guri yana dawowa, Bola Ahmed Tinubu bai sani ba. Ya kamata duk wanda yake kusa da Bola Ahmed Tinubu ya tambayi Bola Ahmed Tinubu, Nuhu Ribadu mai ije iyo a United Arab Emirates, abinda shi ya faɗa masa ɗin ya je iyin koko a'a an rufe ɗaki sun ɗaura wata yarjejeniya. Ba su da ƙasar noma, ba su da komai a ƙasan nan. Duk gold ɗin da ake iba a Zamfara, United Arab ake kaiwa. Na san Zamfara ba ƙasar ku bace, ba ku damu ba, kuna ganin ai ƙasar Hausa ce. Abinda Icidoma ba zai bar awai ba. Za ku yi da na sani, manyan ƙasar nan za ku yi da na sani, za ku maimaita abin da kuka yi a Biafra, kuka kawar da kai, kuka bai Fulani haɗin kai, kuka kashe kanku, kuka cuci kanku, kuka kashe ƴan uwanku. To abin da za ku yi wa al'ummar Hausawa kenan.
Domin akwai balbalin bala'i wanda a fili ana nuna muku ku ba a damu da ku ba, amma a ƙarƙashin ƙasa irin bala'i da masifa da ake ɗaura muku 'yan tsakiyar Najeriya da Yarabawa ya wuce duk inda kuke tsammani. Ku rubuta ku ajiye, ko bayan raina za ku aje wannan odiyon ku ce baiwar Allah nan ta yi mana hannunka mai sanda, amma ba mu kula da maganar ta ba. Nuhu Ribadu, duk abin da za ku yi a yanzu da ku da United Arab Emirates, ko kuka ruguza ni Sudan, kuka ruguza ta. Sudan ba ku ne kuka ruguza ta. Yanzu kuma in kun manta ƙaƙa kuka yi da Mali, ƙaƙa kuka yi da Burkina Faso, yau ba ta hannunku. 'Yan Najeriya, Mali bata kai matsayin da ta kai ba da suka haɗa kai ƙabilun ƙasar da addinan ƙasar daban-daban. Sannan aka samu galaba akan Fulani. Wallahi duk wanda zai ji wannan odiyon bai nutsi ya halkanta, ya san irin sharrin da Fulani suke ɗaurawa Najeriya ba. Akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar da za ku fito ku ce baiwar Allah nan ta faɗa amma ba mu yadda da maganar ta ba, akan musulma ce ko kuma akan bahaushiya ce. Akwai mugun nufi, mugun nufi, amma za a yi amfani da Bola Ahmed Tinubu. Domin shi Nuhu Ribadu ai bai tafi United Arab Emirates ba sai dai karɓi shawarar Bola Ahmed Tinubu, amma abin da ya faɗa shugaban ƙasa ba shi ba a United Arab Emirates. Yana amfani da kujerarsa yana ƙulla ilaƙa ta shigo da makamai da drum drum wanda za a ka jefa a masallatai da coci-coci a ce 'yan ta'adda ne. Ku rubuta ku ajiye. Ina so ku rubuta ku ajiye. Da abubuwa na ta'addanci daban-daban da kuma na leƙen asiri. Shi kansa shugaban ƙasar wallahi, wallahi ba zai tsira ba. Ni na san abin da nake faɗa. Akwai abin da ake so a kawo na leƙen asiri. Wallahi tallahi duk irin wani tsaronka, wayarka baka da safety a cikinta, gidanka baka da safety a ciki, motarka baka da safety a ciki. Kuma ku rubuta ku aji. Na san abin da Nuhu Ribadu ƙullo. In kuma ya yi min musu ya fito ice me na ƙullo. Ba zan faɗaɗa maganan nan ba, mai hankali shi yake gane ɗingishin kwaɗo.